Muna farin cikin sanar da masu kallo cewa tashar Arewa 24 ta ware watan Julai domin tattaunawa akan matsalolin da suka shafi lafiyar ƙwaƙwalwa a arewacin Najeriya, tare da kawo shawarwari ta yadda za mu magance matsalolin lafiyar kwakwalwarmu.
Ni da sauran ƙwararrun likitoci da masu ba da shawara ta fannin lafiyar ƙwaƙwalwa da sauran masu ruwa da tsaki za mu tattauna a wannan watan Yuli akan abubuwan da suka haɗa da dalilan da ya sa ake samun matsaloli na ƙwaƙwalwa da kuma hanyoyi na zamani, musamman magunguna da ake amfani da su wurin haka.
To dakta, me ya kamata in sani domin kula da lafiyar kwakwalwata?
To, ki sani cewa gajiya, damuwa, shakuwa da amfani da kafafen sadarwa na zamani, shaye-shaye da makamantan irin waɗannan suna ba wa ƙwaƙwalwa matsala ƙwarai da gaske. Akwai hanyoyi da dama da mutane za su iya kula da lafiya da kuma inganta lafiyar kwakwalwarsu. Wasu sukan yi amfani da hanyoyi da suka haɗa da motsa jiki, wasu kuma sukan amfani da nishaɗi, a sa'ad da wasu kan yi amfani da karance-karance da sauran makamantan irin waɗannan.
Mahimmancin hakan ne yasa tashar Arewa 24 ta ware watan Yuli domin wayar da kar al'umma akan matsalolin da suka shafi lafiyar ƙwaƙwalwa, musamman ta cikin shirye-shiryen Gari Ya Waye da kuma Mata a Yau. Ka kula da kwakwalwarka,
Kwakwalwarka za ta kula da kai.